Al'ummar Najeriya na zaune akan albarkatun ƙasa a mafiya yawan jihohi da ke Najeriya. A arewa maso gabas an jima da gano rijiyoyin man fetur a jihohin Gombe da Bauchi, a yankin Kolmani da ke Pindiga da kuma wani sashi na Alƙalerin jihar Bauchi. Idan za ku iya tunawa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ne ya ƙaddamar da fara aikin haƙo man fetur ɗin na Kolmani tare da wasu muhimman al'ummar Najeriya a daidai lokacin da yake ƙoƙarin yin sallama a mulkinsa. Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku ya kai ziyarar gani da ido da kuma tabbatar da ganin rijiyoyin kamar yadda yake min ƙarin haske.
Yana da kyau a ce in je da idona, in je in ga me yake faruwa a wuri. To kuma da muka je, mun je Pindiga, muka shiga, muka ɗauki sarkin Pindiga, hakimansa, muka je garin Sara, garin Galadima, muka je har Garbami inda wannan ake tonon wannan mai ɗin. To mun je mun gani, abin da yake faruwa shine akwai K0 da za su Kolmani 9 da kuma Kolmani 10, shine aka raba biyu kenan, da oil wells kenan, kamar 50 ko 100 da rijiyoyin mai. To shine muka je mu gani da idonmu, don da suke gaya mana ɗin mu je mu gani. Muka je kuma muka gani, mu je muka rijiyar mai, muka ga kuma mai inda ma suka fara haƙowa. Sannan dama muna da labari akan kamar yadda aka ba su aiki ɗin kun shekara 2, 3, duk wani abu na paperwork a misali na tsare-tsaren gwamnati, muna da labari a riga an gama komi. To shine muka je muka gani, mu kuma komi yana tafiya daidai, kuma a namun lissafi da bayan da muka yi da su, muna gani a cikin ƙanƙanin lokaci za a zo a fara aiki.
Sarkin Gombe ya ƙara da cewa ya zama dole al'ummar yankunan su tashi su tura yaran su karatu a kowane mataki, inda ya ce kar su ɓata lokaci wajen jayayya, tare da cewar duk inda aka samu albarkatun mai mallakin ƙasa ce, ba wai na mutum guda ba.
Kar a biye wa a'a na namu ne, a'a nan wurin iyayen ce, wannan bai zai aiki ba. Ku sa 'ya'yanku a makaranta. In ku sa 'ya'yanku a makaranta, kuma su je su koyi sana'a. Yanzu sai ga rijiyar mai, sai ga mutum 3,000, 10,000 za su yi aiki akan rijiyar mai. Akwai aiki na walda, akwai aiki na ƙere-ƙere, akwai aiki na ɗaukan abubuwa da yawa. To in ba ka yi karatu ba, ina za ka iya wannan aikin? Sannan kuma in kai karatu ai kana da dama, saboda kai ɗan yankin wurin ne. Shi na ja kunnen su, na ce a zauna lafiya, kuma kamar muka san su da biyayya, su ci gaba da biyayya, amma dai su kai 'ya'yansu makaranta. In sun koyi sana'a, mu kuma su dawo wurin mu kuma za mu shiga mu tsaya musu, mu tabbata mu kuma an musu adalci. Wannan shine kunnen da na je na ja.
A yanzu dai ana iya cewar aikin na ci gaba da kankama a rijiyoyin da aka gano izuwa yanzu. An kuma fara da rijiya guda da kuma share fage ta biyu a yankin na Kolmani, wadda kamfanin Sterling Global Oil and Gas ke yi. Mun yi yunkurin jin ta bakin wasu mazauna tsakanin Gombe da Bauchi, wadda ake gudanar da ayyukan akan idonsu, kan wasu bukatunsu, amma lamarin ya ci tura. To sai dai a karo na biyu wasu daga cikinsu sun bayyana damuwarsu kan matsalolin ilimi da kuma harkokin kiwon lafiya da ma batu da ya shafi haƙoƙinsu. Ga abin da suke bayyanawa.
Isa Ado. Matsalar mu na ɗaya, ana aiki a inda muke, kuma kaga yaran mun nan muna so a ringa sa su a aiki, har ma mu ɗin ma mu kam dama mun daɗe cikin aikin nan. A daure a mana makarantar, bayan makarantar asibiti, don muna da karamcin asibiti a nan, tunda in ji ya same mu a nan daga Kwaima sai Alƙaleri. Kaga kuma tsakaninmu da Kwaima yana da, ai babu makaranta mu a nan ko ɗaya a nan, ko ɗaya babu shi a nan. Yanzu dai muke roƙo.
Sunana Adamu Tela, ni dan Kwaimawa ne. Abin da dai zai zama mana ƙalubale kawai, yadda muke jin inda ya kamata a ce za a yi aiki, a ce an biya masu gona, saboda damuna yake karatowa. Mu nan yanzu bayan azumi kaɗan za a kama share-share na gona da abin nan. Muna so a ce an ba su kuɗaɗen su, sun je sun nemi gonakin su inda za su yi noman. Ban ji wanda an ce an biya shi an sallame shi ba, sai dai an yi alkawari, an yi magana da mutane za a ba su. Inda aka ce an samu mai shekaru aru aru, tun zamanin Abacha ake motsin wannan abin, amma har yanzu babu wata mataki ta makaranta ko kuma ta inganta mutanen gurin saboda su san lalle an samu arziki ko alheri a gurin.
Shi ma guda daga cikin masu kawo kayan aiki da ya shafi man gas na aiki a wajen ya koka akan wasu 'yan matsaloli da suke fuskanta, kana ya tabbatar min da yadda aikin ke tafiya kamar da ya shaida.
To, na kawo kaya wannan kamfani da cewa za suna bukatan kaya diesel saboda injinan su na aiki da sauransu. Bayan na kawo kaya wannan kamfani kuma An zo da kaya, an zo an duba kaya, an gwada kaya, an yi lab ɗin kaya, an ga kaya yana da kyau irin wanda kamfani suke so. To yau wajen kwana na 5 kayan nan ba a sauke ba, kuma ba wani takamaiman sahihin labari. Mun je mun samu ma'aikatan da suke lura da wannan gefen, sun ce mana wai akwai tanki ne da suke jira za a kawo daga Lagos. Don haka motan wai yana hanya. Don haka mu yanzu mu jira kafin na ka tankin kafin a juye mana ka. To mu abin da muke ta kokawa da shi kenan, wannan zaman da muke a nan mu ba ma san shi. Batun gurin kwana ba gurin kwana. Don batun aiki, aiki yana tafiya yanda ake so, ba wai aiki ba a yi ba. Domin tun daga misali kamar da mu muka zo har zuwa rana mai kamar mu dai bamu taba ganin ranar da aka kashe wannan injin ɗin da suke aikin da shi ba, sakamakon aiki yana tafiya alhamdulillah.
Babban abin tambaya a yanzu dangane da aikin haƙar man fetur, akwai buƙatar samar da harkokin kiwon lafiya, ilimi mai inganci, hanyoyin sufuri ga al'ummar da suke zaune a karkara.